رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna ƙara yi wa Allah Maɗaukakin sarki godiya, mahaliccin kowa da komai, wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya dawo da mu wannan dare na Litinin a wannan masallaci na ɗaya na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna a wannan birni na Gombe, ƙungiyar da Allah ya nufa Sheikh Ismailu Idris Ibn Zakariya da kafawa don wa'azi da karantar da sunna. Muna addu'a Allah jikan malam, magabata nesa da kusa, iyaye da kakanni, maza da mata, Allah ya kai rahama kaburburansu. Jagoran wannan aiki a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, muna ƙara addu'a Allah ya ƙara masa kariya. Ayyukan da ake yi na ci gaban musulunci, Allah ya ƙara masa nasara akan waɗannan ayyuka. Mataimakan malam, majalisa ta malamai da gudanarwa da agaji da sauran majalisu gaba ɗaya, ko da sauran kwamitoci masu taimaka wannan addini da ilimi da dukiya da matsayi, masu wa'azi, masu koyarwa, alarammomi, limamai na ibai, ladanai, kwamitoci daban-daban, Allah ya karɓi ayyukanmu, Allah ya yafe mana kurakuranmu, Allah ya sanar da mu abin da ba mu sani ba, abin da muka sani Allah shi ba mu ikon aiki da shi bisa dacewa da sunna. Mu a wannan jiha da muke haɗuwa muke tattauna ayyukan ci gaban musulunci, majalisun nan, malamai, gudanarwa, agaji da sauran masu taimakawa, kwamitoci, Allah ya karɓi ayyukanmu ya yafe mana kurakuranmu. Yau cikin ikon Allah muna 12 ga watan Al-Muharram 1447 bayan hijira, daidai da 7 ga watan 8, watan 7, sorry, 1446, kamar da ake kaddara yi wa Annabi Isa dan Maryam alaihi salatu wassalam. Da kuma ga mu a wannan sura, Suratul Baqara. Insha Allah ta'ala za mu tashi aya ta 244 zuwa da 5. Mun karanta a makon da ya gabata wasu al'umma wanda tsoron mutuwa ya kama su, suka fita daga garin domin kar su mutu, kuma dubbai ne, wa hum ulufun, su dubbai ne. Shine Allah bai kayyada dubu nawa ba, malamai suke cewa 4 ne, 8 ne, 10 ne, 30 ne, 40 ne, 70 ne, wallahu a'lam. Dubbai ne suka gudu don kar su mutu, sai kawai suka fita saboda annoba da ta mamaye garin. Sai Allah ya ce ku mutu kawai, sai suka mutu. Wannan Allah subhanahu wata'ala sai ya raya su, nuna musu cewa tsoron mutuwa ba shine rashin mutuwa ba. Komai tsoron mutuwa, wanda Allah ya ƙari kwanansa zai mutu. Aina ma takunu yudrikkumul mautu walau kuntum fi burujin mushayyada. Duk inda kuke, mutuwa tana riskar ku, ko kun kasance ƙarshe, wato a cikin wata katanga mai dogo, wato mai tsawon gaske. Allah in ya turo mutuwa sai ta shiga kawai, ba sai ta bi ta gate ba. Ana mutum zai shiga doguwar katanga sai ya bi ta gate ko? To ita mutuwa ba ta neman sai gate, balle ma in akwai mai gadi ya ce ina za ki je, ba ruwanta. Kuma lokaci ne kawai ake jira, asbab da yawa.
Ita mutuwa guda ɗaya ce, amma asbab, sabubba na mutuwa suna da yawa. Allah ya karɓi ranmu cikin imani, ya tashe mu da imani, ya yi mana sakayya da aljannarsa ta firdausi. To, Allah subhanahu wata'ala ya nuna mana bayani ci gaba akan ciyarwa don ɗaukaka kalmar Allah. Ciyarwa shine ba da jiki da dukiya da abin da Allah ya hore wa mutum na taimakon abin da zai ɗaga addinin Allah, to kowa ya yi daidai da abin da Allah ya hore masa. Sai Allah subhanahu wata'ala ya ce,
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
وقاتلوا في سبيل الله واعلموا أن الله سميع عليم.
Allah subhanahu wata'ala ya ce wa qatilu fi sabilillah, ku yaƙi wurin ɗaukaka kalmar Allah, ai li'ila'i dinihi, don ɗaukaka addinin Allah. Ku yi wannan lokacin da kuka yaƙi kalmar Allah ta ɗagu, to kalmar kafirai ƙasa za ta yi. To idan kalmar Allah ta yi sama, ta kafirai ta yi ƙasa, to kun samu ɗaukaka. Amma idan kuka bari ba ku yi ba, kalmar su za ta ɗagu, taku ta yi ƙasa. To in aka samu haka, kun jefa kawunanku cikin hallaka. Saboda haka wa anfiqu fi sabilillahi wa la tulqu bi aydikum ila tahluka. Ku ciyar don ɗaukaka addinin Allah, kar ku jefa kawunanku cikin halaka. Jefa kawuna cikin halaka a nan rashin ciyarwa. Rashin ciyarwa, idan kowa ya ƙi ciyarwa, ciyarwa ɗin nan, mai dukiya ya ƙi ciyar da dukiyarsa, mai ƙarfi da lafiya ya ƙi ba da ƙarfinsa da lafiyarsa, mai ilimi ya ƙi ba da iliminsa, mai mulki ya ƙi ba da gudunmawa da mulkinsa, to kowa sai Allah ya tuhume shi. Ba wai dukiya tana ciki ita ce gaba, amma fa sai an samu da dukiyar ma sai an samu mazaje masu zuciya mai kyau za je su yi aikin. Saboda haka kowa ya yi abin da Allah ya hore masa. Allah taimake mu. To sai Allah subhanahu wata'ala ya ce man na'am wa qatilu fi sabilillah wa alamu, ku sani anna Allah, tabbas Allah, sami'un li aqwalikum, mai ji ne da maganganunku, alim, kuma masani ne bi ahwalikum, da halayenku, fayujazikum, sai ya saka wa kowa da abin da ya aikata. Allah baya ɗaukar ladan wani ya wa wani, Allah baya ɗaukar zunubin wani ya wa wani, ko ɗa da uba ne, ko da miji da mata ne. To in aka ce ko ɗa da uba ne ko miji da mata ne, akwai sauran? Sauran ma duk haka. Saboda haka kowa ta sa tafi shi. Kar ka zo kana cika baki da kai ɗan gida kaza ne, kai ɗan wane ne. Kar ka zo kana cika baki ka ce kai danginka kaza ne. Kar ka zo kana cika baki ka ce ku zurriyarku kaza ne. Kar ka zo kana cika baki kana ce mu ai mu ne 'yan Madina ko 'yan Makka. Eh, ba an kure ba. Ko ɗan Madina da ɗan Makka akwai kafirai a cikinsu waɗanda ba su yi imani ba. Saboda haka ba wai gari ba ne, ba wai dangi ba ne, ba wai asali ba ne, wanda ya yi ne. Muna tare? Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala ya yi tambaya, man zallazi yuqridu Allah
من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون.
Allah subhanahu wataala yana tambaya, ba wai yana jira ka ba da amsa ba ne. Man zallazi yuqridu Allah, wane ne zai bai wa Allah rance bi infaqi malihi fi sabilillah, bai wa Allah rance ya ciyar da dukiyarsa don ɗaukaka kalmar Allah. Qardan hasanan, rance mai kyau, bi an yunfiqahu lillahi azza wa jal an ɗibi qalbin. Wanne ne rance mai kyau? Ya ciyar da dukiyar don wato Allah mai girma da ɗaukaka, bai yi don riya ba, bai yi don a masa sakamako a duniya ba, wa an ɗibi nafsin, kuma zai yi da daɗin rai, ba wai tilasta shi aka yi ba, ya ce bari in yi in huta, haɓa sun dame ni, a da sonsa. Fa yudha'ifahu lahu ad'afan kathira, idan yi haka sai Allah ya masa, sai ya rubunya masa dukiyar ad'afan kathira, rubunyawa mai yawa. Wa fi qira'ati yudha'ifu bitashdid, wato ya rubunya masa rubunyawa da yawa, min 10 ila akthar min 700 kama sayati, daga ɗaya bisa wato a ba da ɗaya ka yi ɗaya ya baka 10, ko kuma har zuwa 700 ko fiye da haka, kamar yadda zai zo a nan gaba insha Allah ta'ala. Idan abu ya shafi ɗaukaka kalmar Allah, to Allah subhanahu wata'ala yakan riɓinɓinya wa mutum sau 700 fiye da haka in ya ga dama, don yana da abin bayarwa kuma nasa baya ƙarewa. Wanda yake bayarwa yana duba saura, yana duba saura nawa, to ba shi da abin ne da yawa. Amma Allah subhanahu wata'ala komai nasa ne, kowa nasa ne, saboda haka abin da yake da shi baya karewa. Ma indakum yanfadu wa ma inda Allahi baq. Abin da yake wurinku yana karewa, abin da yake wurinsa wanzaje ne. Ma'ana ba ma ya baqa ba, baqa ala dawami wa thubut. Abin da yake wurinsa a dawwama yake, ba ya baqa, ya baqa mudari'i ba kawo shi da wannan ba, saboda nuna cewa abin da yake gun Allah dawwamamme wato a tabbace. Mun gane jama'a? Saboda haka Allah subhanahu wata'ala shine mai kowa da komai. Na'am, sai ya ce wallahu yaqbidu, Allah shine yake damƙewa, ayyum sikur rizqa an man yasha'u ibtila'an, zai riƙe arziki daga wanda ya so ya riƙe masa, zai riƙe qabdu, wato ya riƙe bai bashi ba, ko kuma in ce bai bashi da yawa ba, dan duk wanda ka gani Allah ya bashi. Amma wani nasa kaɗan, wani nasa matsakaici, wani nasa mai yawa. Idan mutum ya rena abin da Allah ya bashi, to in yana da hankali ya duba na ƙasa da shi. Idan na ƙasa da shi ɗin ma, in yana so ya duba, in yana so ya gode Allah, to ya duba na ƙasa da shi, shi ma wancan ya duba na ƙasa da shi, har ta kai ga ka je asibiti. Ka ga kyautar Allah da ya maka kai. In ka je asibiti za ka tuna, dan da ƙafarka za ka iya zuwa asibiti. To wani kuma kai shi aka yi, kuma ba san abin da Allah zai yi ba, ko ba haka ba ne? Saboda haka yadda ake godiyar Allah salo-salo, ina fata ana ganewa. In baka samu kuɗi ba, ka ce wai kai Allah bai baka ba, kana fushi, kana sabo, Kana kwatanta kanka da su wane, su wane, su wane. Tare muka tashi fa jama'a. Jama'a tare fa aka yi mana kaciya. Jama'a anguwar mu ɗaya fa da su wane. Jama'a appointment ɗin fa rana ɗaya aka ba mu. Ya samu promotion, ya tafi kaza, ya tafi kaza, ya zama kaza. Amma mu ga mu a nan an bar mu. Ayyo, idan da zaka duba na ƙasa da kai da aka haife ku taron ko anguwar ku ɗayan, wallahi da ka ƙara gode wa Allah, kai naka kana cikin ni'ima. Ko ciwon ne, idan wani ya duba na wani, wallahi sai ya ce kai shi kama ya warke. An yi hatsari, Allah kiyaye, wani ya zo yana ta ihu ya ce zai mutu, zai mutu, zai mutu. Yana ta likitoci sun ƙi zuwa gunsa. Can sai aka kawo 'yan haɗari, wasu a mace, wasu a kakkarye, wasu a shi nan aka shigo da su leƙa, sai ce a nemo likita ya sallame shi. Yaya ya ce a shi da nasa da sauƙi. A ai ba a yi maka magani ba, ce in a yi wa waɗancan. To ku duba fa yadda al'amari yake, kuma haka rayuwa take mana. Yadda ya raba ɗin nan, wala shi ne daidai. Idan ya biya wa kowa, to duniya za ta tashi kuma. Eh, in ya biya kowa, a matsala. In kowa ya samu, ka gaya min mai gyara maka mota an ta lalace. Ka gaya min wanda idan masai ɗinka ya cika wa zai yashe ya wanwanke. Idan kowa na da shi, wa zai je maka noman gonarka? Saboda haka idan kowa na da shi, to duniya matsala ta samu duniya. Amma yanzu wani yana da kaɗan, wani yana da matsakaici, wani yana da mai yawa, wani yana da kaza, wani yana da kaza. Sai ka kira mutum ka ba shi aiki, yana murna ya ce ina ma zan samu wanda zai ban aiki. Kawai sai ka kira shi kace kai kuma kana ce ina ma in samu wanda zai mun aiki kaza. Sai kuka haɗu, sai aka zo aka ce ka yi aikin nan kaza, za mu biya ka kaza. Ya ce to, ya kama aiki ya yi, ya yi aiki yadda aka ce ya yi. Mai aiki ya kawo kuɗi ya bashi ya biya. Da ya gama ya ce ga wannan kuma a hau a caɓa. Sai ya ce Alhaji na gode, Allah ya saka da alheri. Shi ma Alhaji ya ce kai na gode, ka yi min aiki mai kyau. Waye bai gode wa ɗan uwansa ba? Kuma idan da kowa ya rasa ɗan uwan da zai mu'amala da shi, ina za su je? Kun je yadda hikimar rayuwa take. Kana zaune a birni, mutanen ƙauyen su yi maka kiwo, su kiwata saniya, bujimi a zo a yanka, kai kuma ka je ka saya. To shi ɗin idan ya rasa mai sayan ya zai da bujimin? To kai ɗin idan ka rasa kiwon ko ka rasa kuɗin saya ya za ka yi? Kowa Allah ya bashi nasa. Allah taimake mu, mu gode wa Allah, godiya ta zuci, godiya ta harshe, godiya ta gaɓoɓi. Kowanne godiya zuci dai kowa ya sani, in yana gode wa Allah ya sani, kai ka sani, in ma baka yi kai ka sani. Gaɓoɓi kuma za mu ga kana aiki, harshe kuma za mu ji kana faɗan godiyar Allah ɗin. Jama'a muna tare ko ba mu tare? Allah ya ba mu ikon gode masa, kuma cikin hikimarsa da baiwarsa ya ce in ka gode mu ɗin ƙara maka zan yi. In ka gode ƙara maka zan yi. Idan ka ƙi godiya kuwa, to ka sani cewa azaba ta mai tsanani ce. Allah ya ba mu iko a gode masa, Allah ya ƙara mana baiwarsa. Saboda haka Allah sai ya rubumbun masa rubumbun ya mai yawa. Saboda me? Wallahu ya qabidu wa yabsutu.
Allah yana damƙewa ga wanda ya so ya damƙewa, wa yabsutu yana shimfiɗawa ga wanda ya so shimfiɗawa. Yuwassi'u ko yuwassi'uhu liman yasha'u imtihanan. In ga dama yalwata maka a ce bari a gani. Shi wancan an damƙe masa, an masa jarrabawa. Kai ma da aka baka aka yalwata maka an maka jarrabawa. Kullu nafsin za'iqatul maut wa nabluukum bisharri wal khairi fitna wa ilayna turja'un. Wa ilayna turja'un. Wa nabluukum bisharri wal khairi. Muna muku jarrabawa ta alheri. Ta alheri ya ce kai ka ci jarrabawa, ya ka ji daɗi. Ka samu admission da ka nema, ya ka ji daɗi. Ka samu appointment, ya ka ji daɗi. Gona ta yi kyau, ya ka ji daɗi. Ka ci zaɓe, ko ba haka ba, ya ka ji daɗi. To jarrabawa ne. Bil khairi wa sharri. Khairin nan jarrabawa ce, bari a gani Allah zai bayyanar, shi dama ya sani, zai bayyanar da sanin kowa ma ya sani. Wanda aka bashi aka yalwata masa ya gode wa Allah, Allah sai ya ƙara masa, ya bashi lada. Haka idan jarrabawa ta samu mutum wacce ake ƙi, misalai da yawa na ciwo ne, na talauci ne, na mutuwar ɗan uwa ne, da sauransu, ba sunan dai, shi ma me jarrabawa ce. To da wanda aka yi masa jarrabawar alkhairi da wanda aka yi masa jarrabawar sharri, bil khairi wa sharri fitna, duk jarrabawa ce. Muna tare? Saboda haka wanda aka masa jarrabawa ya yi sa'a ya ci, to ya yi sa'a. Wanda ya faɗi, to sai a ce Allah ya keɓo bayi, don wani in ya faɗin ya dinga ɗora abin akan wani. Haɓa ka gani su wane su wane suka yi kaza suka yi kaza, wani ya ce an sa masa hannu ne, eh wani ya masa tsafi, ko kuma mugun boka ya haɗa ka faɗa da wani, ya ce ai baka sani ba, wannan abin da baka samu ba akwai wani yana nan ta ɓangaren gabas maso kudu da gidanka. Sai lallai akwai gidan. Sai ce to yana cikin wanda suka yi maka tsafi ko magani, shi ne ya sa maka hannu. A haɗa gaba tsakaninka da makwabcinka, ba a yi ne? Shi kenan ya hau ya zauna. Allah ya sauwaƙe. Saboda haka ya jama'a, abinda muka samu Allah ne, abinda ba mu samu ba Allah ne bai bamu ba. Wa ilayhi turja'un, kuma zuwa gare shi ake mai da ku fil akhirah, alahira bil ba'th, a tada mutane, fa yujazikum bi a'malikum, kuma ya muku sakayya da ayyukanku. Kowa ta su tafi shi ba dama ka yi aiki a ɗauka abe ladan makwabcinka a bashi, kuma aikin da za ka yi a baka ladan sai wanda Allah ya ce a yi. Idan ka je misali ko a duniyan nan ana zuwa kwadago gonar alhaji wane ana yi yana biyan kuɗi, kai ka ce ga wata saura ta fi ciyawa bari in je in nome ta, saura inda ba wanda ya shuka ta, ta yi ciyawa da yawa, ka kama noman saura kana yi, kana kaɗa ciyawa, kana yi mai kyau.
To idan ka gama, su waɗancan da suke yi wa wadda ya sa su, in sun gama ina za su ce a biya su. To kai kuma ka nemi mai biyan ka in za ka samu. Ba za ka samu ba. Nan ba wanda ya sa ka. Ba ka wanda ya je ya kama aikin da Allah bai ce ya yi ba, komai wahalar da ya sha. Ya sha wahala, a madadin ya samu sakamako mai kyau, mummuna zai samu. Allah kiyaye mu. Saboda haka Allah yana sakayya ga aikin bayi. Wa fi ma ya'ti qissatun isra'iliyatun tadullu ala wujubi tauhid kalimati al-umma. Abin da yake zuwa ɗin nan kissa ce ta Banu Isra'ila wacce take nuna wajibcin kadaita Allah ga kowace al'umma. Ta yaya? Ta hanyar gabatar da jagora sultani, wato jagora mai ikon zartarwa. Wala yakfi as-siyadatu ar-ruhiyya illa ma'a as-siyada wat-tanfidhiyya, wala budda minhuma ma'an. As-siyada akwai ruhiyya, akwai siyada mai tanfidiyya. Siyada ruhiyya ita ce jagora na ruhi wanda zai koya maka addini. Jagorancinsa na Allah ya ce kaza ne, manzonsa ya ce kaza ne, bai iya tilastawa, idan kaki bai iya yi maka hukunci a duniya. Shine siyada ruhiyya. Liman yana ciki, wanda yake jagoran al'umma, jagoransu ne, don sai ya yi kabbarar harama kafin su gi. Yau da haka dole ka yi masa biyayya. Amma yi wa liman biyayya, limamin sallah, idan ka ƙi yin sallah, shi wannan limamin a yanzu nan da muke ciki zai maka hukuncin wanda ya ƙi sallah? Ba zai yi ba ko? Amma wanda yake sultani tanfidi, wanda zai iya in kai laifi ya hukunta ka. To malam ya ce al'umma ba ta samun wato ta tafi daidai sai an haɗa duka biyu. Sai an haɗa mai duka biyu. Sai an samu mai wa'azi a bi Allah, ya koyar da mutane yadda ake bin Allah ɗin. Jama'a a bi Allah, ya ake bin Allah ya koya mutane. Sultani ruhi. Sannan a samu wanda idan ka ƙi ta liman wancan, to za ka bi dole. Haka ne ko haka ba ne? A samu sojoji, a samu police, a samu gidan yari, a samu alkali. Haka ne ko ba haka ba ne? Akwai wanda zai gagari waɗannan inda za a bi gaskiya. Saboda haka in ana so jama'a ta zama ta tafi daidai, sai duka bi sun yi aiki. Komai wa'azinka, idan ba mai zartarwa, to sai dai ka yi iyayenka. Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati' fa bi lisanihi, fa in lam yastati' fa bi qalbihi, wa dhalika adhafu al-iman. Farko wanda zai iya zartarwa da hannunsa, wanda ya samu iko. Idan baka da iko ta yi da hannu, ka yi wa'azi da baki, ka yi umarni da kyakkyawan aiki, ka hana mummuna. In baka da ikon wannan, abu ya lalace kenan gaba ɗaya. Allah ya sauwaƙe. To sai ka ƙi abin a zuciya, shine mafi raunin imani. Na sha ba da misalin nan, na ce a garin nan mu yi wa'azi a kan gidajen gala, ba mu san sau dubu nawa muka yi ba. Gidajen nan da ake ginawa Ake lalata tarbiyyar 'ya'ya ƙanana maza da mata. An giggina su ko'ina, musamman gefe-gefen gari. Mun je wani gari ta nan haka, muka aka ce dama ga matsalar garin, hadda hakimin garin ya ce shi fa bai yadda ba wannan abu da ake yi. Ce to, muka zo muka yi wa'azi, muka yi wa'azi. To tun da shi sarkin garin ba shi da iko, ai da wa'azin namu da jawabin sarkin gaba ɗaya wata da watanni ba abin da ya canja. Amma da mai hukunci da ƙarfi ya zo ya ce idan ba za a daina ba a rurrusa gidajen. To kai malam mai wa'azi za ka iya rusa gidan waye? To kai ruhi ne, shi kuma mai tanfizi, mai zartarwa. To ai da aka fara rusa gidaje ana shure-shure ana kame-kame, gwamna ya ce shi ya rantse da Allah ko mutum yanzu ya gina zan rusa. To yanzu ana nan ana ta yin abin har yanzu. To saboda haka malam ya ce ba a samun al'umma ta miƙe sai an tafi duka biyu. To ya aka yi shi gwamnan ya yi nasan ya yi amfani, wa'azi ya ji sosai ma, a muka ai mun sani. To da ba wa'azin zai san munin abin ne ma? To sai da ya ga munin abin ya ji wa'azi, ya tambayi malamai, ya wallahi duk wanda aka hana shi ya ƙi hannuwa, wanda aka hana shi, in aka hana shi ya hannu shikenan, amma wanda aka hana shi ya ƙi hannuwa a yi da ƙarfi. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. To abinda malam yake nufi a nan, wallahu a'lam, shine ana samun al'umma ta miƙe in an samu ƙarfi biyu. Allah ya ƙarfafe mu baki ɗaya. Sai ya ce me?
ألم تر إلى الملأ من بني إسرائيل من بعد موسى إذ قالوا لنبي له بعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله. قال هل عسيتم إن كتب عليكم القتال ألا تقاتلوا؟ قالوا وما لنا ألا نقاتل في سبيل الله، ألا نقاتل في سبيل الله
أخرجنا من ديارنا.
وقد أخرجنا من ديارنا وأبنائنا. فلما كتب عليهم القتال تولوا إلا قليلا منهم والله عليم بالظالمين.
Allah subhanahu wata'ala yana ba mu labarin wata al'umma kuma yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, alam tara, kin baka gani ba, ilal mala'i, zuwa ga wata jama'a, min bani Isra'il, daga cikin banu Isra'ila, min ba'di Musa, bayan barin Musa, Annabi Musa alaihi salatu wassalam ga duniya. Qissatuhum wa khabaruhum, to qissarsu da labarinsu shine idza qalu li nabiyyin lahum, a lokacin da suka cewa annabinsu, huwa Shamwil, shine ake cewa Shamwil min nasl Harun alaihi salatu wassalam, daga zuriyar Harun alaihi salatu wassalam. Ib'ath lana malikan, suka ce masa ka aika mana sarki, nuqatil fi sabilillah. Idan ka aika mana shi, mana ka naɗa mana jagora, nuqatil fi sabilillah, da zamu yaƙi don ɗaukaka kalmar Allah.
Kuna ji ko? Tantazimu bihi kalimatuna wa tarji'u ilaihi. Da shine kalmar mu, ma'ana bayanan mu da tsare-tsaren mu duka za su koma a tsare kuma su koma zuwa ga Allah ɗin. Wannan ya nuna cewa duk inda ake so a samu nasara a cikin al'amari kowane iri ne, sai an naɗa masa shugaba. Abu ba shugaba ba ragada. Da ba a naɗa liman a sallah ba, da kowa da irin sallar garinsu zai yi. Kuma wani mai sauri ya yi da wuri, wani ya ce shi yana da uzuri ba yanzu zai yi ba. To aka sa Imam ce ai masa biyayya. Saboda haka da jagoranci ne al'amari yake tafiya da kyau. Qala an-nabiyyu lahum, to annabin sai ya ce musu, hal asaitum, shin ba kwa tsammanin, bi fatai wa qula bil kasri, in kutiba alaikum al qitalu alla tuqatilu, ba kwa tsammanin in aka rubuta muku yaƙin, ma'ana aka farlanta muku shi, ba za ku yaƙin ba? Anya ba kwa tsammanin idan an ce muku a yaƙin ku ƙi, gashi kun roƙa kuma? Qalu wa ma lana alla nuqatila fi sabilillah. Sai suka ce me zai hana mu mu yaƙi don ɗaukaka kalmar Allah? Wa qad ukhrijna min diyarina wa abna'ina. Haƙiƙa kuma waɗancan azzalimai sun fidda mu daga gidajenmu, sun fidda mu daga cikin iyalanmu, ƴaƴanmu da sauransu. Bisababihim wa ko bisabihim wa qatlihim, sun kame mana su sabiyu kuma sun kakkashe su. Wa qad fa'ala bihim zalika qaum Jalut. Suwaye ne waɗanda suka kashe su, suka kakkame su? Mutanen Jalut. Ai la mani'a lana minhu, ba abin da zai hana mu yaƙin, ma'a wujudi muqtadiyat ko muqtadihi, tare da samun sanadin yaƙin. In dai aka samu sanadi irin wannan, to ba abin da zai hana mu yaki. Qala ta'ala, sai Allah maɗaukaki ya ce, falamma kutiba alaihimul qitalu, yayin da aka rubuta musu yaƙin, aka wajabta musu yin, tawallaw anhu wajabanu, suka juya ba, suka yi tsoro, suka tsorata. Duba mutum ya roƙi abu da kansa, a zo a ce to bismillah, ya ce kai ba zan iya ba. To me yasa ka roƙa? Wajabanu illa qalilan minhum, sai yan kaɗan daga cikin su, wahumul ladina abaru an-nahara ma'a Jalut, ma'a Talut. Sai dai yan kaɗan a cikin su su ne waɗanda suka ƙetare wannan ƙorama tare da Talut. Ba su tsaya sun sha ba face ɗan abin da aka ce su sha, amma saura suka dinga kwankwada bayan an ce kar su sha. Wallahu alimun bil zalimin, Allah masani ne da azzalimai. Fa yujazihim, kuma zai musu sakayya. Wa sa'ala an-nabiyyu alayhi salatu wassalam rabbahu, annabi sai ya roki Ubangiji, ba sun ce ya roƙa musu Allah ya ba su jagora ba, sai annabi ya roƙi Allah, wato irsala malikin, Allah aiko musu da sarkin. Fa ajabahu ila irsali Talut, sai Allah ya karɓi roƙonsu, ya karɓi roƙon shugabansu, sai Allah ya aiko musu da Talut a matsayin jagoranku da zai muku komanda ku yaƙi, tunda kun nema. Kuna ji? Ismuhu Shawul ibn Qais min auladi Binyamin ibn Yaqub. Sunan Talut wannan laƙabi ne saboda dogo ne ake ce masa Talut min al-tul. Amma sunansa Shawul ibn Qais min auladi Binyamin, daga cikin ayan Binyamin dan Yaqub alayhi salatu wassalam. Waluqiba bi Talut li tulihi, an ce masa Talut saboda tsawonsa.
Ina fata an gane. Mun ba da Talut malikan, ya zama shine sarkinku. Kuna ji? Tunda sun nema, to an ba su. Qalu, sai suka ce, anna yakunu lahu mulku alaina, ta yaya zai zama sarkinmu? Kawai ya fara. Wa nahnu ahaqqu bil mulki minhu, mu muka fi cancanta da mulki fiye da shi. To kaga waɗanda aka ce Allah ya ce kaza, to da dai da hankali, to da sai su ce to shikenan mun yadda. Kuma su suka roƙa, suka ce sam, li'annahu laysa min sibtil mamlaka wala nubuwa, domin shi baya cikin jikokin masarauta, kuma shi baya cikin dangin annabawa, balle a bashi jagoranci. Fal mamlakatu makhsusatun bi sibti Yahuda, domin masarautar tana cikin keɓantacciya ce ga jikokin Yahuda, bizali al-mu'jama wa dali al-muhmala. Ana ce Yahuda bizal, ana ce Yahuda bidal. Wa minhu Daud wa Sulaiman, daga cikin su akwai Annabi Daud, Annabi Sulaiman. Wan nubuwatu bi sibti Lawa ibn Yaqub alaihi wassalatu wassalam. Annabci kuma daga jikokin Lawa dan Yaqub alaihi salatu wassalam. Wa Talut lam yakun min ahadi hadaini al-sibtaini, shi kuma Talut baya cikin ɗaya daga cikin waɗannan jikoki guda biyu, ko dai masu mulki, ko dai masu mai, ko dai masu annabci. Bal huwa waladu Binyamin wa kana dabaghan aw ra'iyan. Aka ce ai shi majemi ne, mai jiman fata ne ko kuma makiyayi. Saboda haka yaya makiyayi, yaya majemin fata zai zama jagora? Muna ji jama'a? Walam yu'ta sa'atan min al-mal, kuma ba a bashi yalwar dukiya ba, ba shi da asali kuma ba shi da kuɗi. Ai a samu ɗaya dai, ko asalin ko kuɗi. Kaga abin da ake faɗa yanzu, wani ya ce zai yi takarar, sai tsaya tsaya, yana da kuɗi, yana da kayan aiki. Haka ake faɗa ko haka ba? A ce a'a kai, ai kayan aikinsa shi dai kawai mutum ne mai gaskiya, mai amana, ga cika alkawari tun da ya tashi a unguwarsu, yaro ne mai tunani, baya cin zali, yaro ne mai ƙoƙari, mai kunya, mai ladabi, mai biyayya, duk yana girmama dattawa. Haka ya tashi ya je ya yi karatu har ya kama aiki a gun aikinsa, kullum promotion yake samu saboda gaskiya da riƙon amana da cika alkawari. Ya to tsaya, yana da kayan aiki? Wai waɗannan duk ba sunan su kayan aiki ba. Haka ake faɗa ko ba haka ba ne? Duk wannan abubuwan da aka waya tun yana ƙarami fa, amma wai a nemo kayan aiki, wai wannan ba kayan aiki sunan su ba. Eh, ba capacity wai. Jab da gaske yake kuwa. Allah sarki. Walam yu'ta sa'atan min al-mal, ay yasta'inu biha ala iqamati al-mulki. Ai da kunna zai taimaka wa kansa ya nemi mulki, ko in ya samu mulkin, in yana da kuɗi, idan za a yi kaza sai amfani da kuɗi, in za a yi kaza sai amfani da kuɗi. Muna ji? Ashe ba yau ba ne abin, ashe abin ya daɗe. Amma laifi ne idan mai kuɗin ya zama mai capacity da aka ambata. Amma yadda aka ɗaukaka kuɗi akan hali mai kyau, wanda ita ce matsala, kuma shi ne dalilin shiga matsalolin nan, fitina iri-iri mana.
Wane yana neman takara, amma gaskiya fa mutumin fa ba mutumin kirki ba ne. Tun da aka tashi a unguwar baya girmama manya, ba shi da biyayya, iyayensa ma bai ga mutuncinsu ba, kuma da ya gama makaranta ma da ya tsallake ba a sake jin ɗuriyarsa ba, iyayensa ma suna cikiyarsa. Sannan anguwa ana ce ina wane, ina wane, yana can. Wani ma ya bar ƙasar, wani kuma yana nan a ƙasar amma ba ruwansa da ‘yan uwansa, ba ruwansa da addininsa, ba ruwansa da mutanen garinsu. Ya fito yana neman takara, sai ce yana da kayan aiki, ya ce kuɗi kam, kuɗi kam ba wani abu, akwai kuɗi. Ce to ai wannan da gaske yake yi, shi da gaske yake yi wai. Saboda me? Saboda yana da kuɗi. Haka muke ko ba haka muke ba? To ai wajibi mu gyara ko? In ba haka ba, in dai mutum ba kyan hali za a duba ba, to akwai matsala wallahi. Da ake cewa za a riƙa ɗaukan ma'aikata daga tushe, a je gun mutanen anguwa a ce wani za a bashi muƙami, ya kuwa gani? Mai anguwa ya ka gani? Ya aka shi ko anguwa ya tsakaninsa da Allah. Digaci, hakimi, sarki, su tazkiyar mutum, za a ɗauki ɓata gari, musamman aikin tsaro. An ɗauki aikin tsaro akan layi, mutum ya zama shi ne ɗan ta'addar kuma, wai an ce ya yi tsaro fa, ashe tsoro yake yi ba tsoro ba, shi ne ɗan ta'addar mu. ‘Yan siyasa da suke cewa kowa ya biyo ta mazaɓarsa, ƙa'ida ce mai kyau, to amma ina ma ana binta? Mutanen anguwarku ko layinku sun fi kowa saninka, a nan aka haife ka, a nan ka tashi, kuma na bayani a kansa. Faɗa tsakaninku da Allah. Nemo limaman anguwar, a nemo masu anguwa, a nemo mutanen kirki, a nemo, ku zo ku yi bayani, tazkiya, ku duba shaida a gaban alƙali ma. Ana so a ce wane zai yi shaida ko kuma ba adali ba ne, sai an samu tazkiya fa. Tazkiya kuma sai sun ce adlur ridan, wannan yarjejjen adali ne, sai ce to ka samu shaida ɗaya. Idan biyu ake nema, a ce saura ɗaya. Idan na biyun ya zo ya ce adlun amma bai ce ridan ba, ya ce a to ka nemo wanda za ka ce adlun ridan, yarjejjen adali ne. An samu, a ce an samu shaida biyu. To wannan idan shaida ce a kotu ko menene, in aka samu shaida adalai biyu, in ba zina ba, to ana karɓa a yi hukunci. In zina kuma sai guda huɗu. Muna ji jama'a? Saboda haka da haka ake yi kuma a tsaya tsakani da Allah. Wallahi da wani ko ba shi da kwabo, ai hali da mutunci, mutunci ya fi kuɗi. Haka ake faɗa a karin magana, amma baki ne kawai, ko ana aikata. Mutunci ya fi kuɗi, ana faɗa haka, amma a aikace a yana da kuɗi. Allah ya sauwaƙe. Abun ba sabo ba ne, kuma babu mafita inda za ta kai mu ga tudun mun tsira sai an bi ƙa'idan nan. Allah sai an bi ƙa'idan nan. Allah ba mu iko. To shi da ya ce walam yu'ta sa'atan min al-mal yasta'inu biha ala iqamati al-mulk. Qala an-nabiyyu lahum, annabin su da Allah ya roki Allah aka ba su jagora, sai ya ce musu inna Allah astafahu alaikum, Allah dai ya zaɓe shi akan ku, ko kun so ko kun ki. Allah ya zaɓe shi, shine jagoran ku.
Ikhtarahu lil mulki alaikum wa zadahu bastatan fil ilmi wal jism. Allah ya yi masa ƙari na yalwa ta ilimi da yalwa ta jiki mai lafiya. In dai jagora ya zama yana da sani kuma zai yi aiki da sanin, to kun samu jagora. Wal jism, jikinsa kalau. Al aqlu salim fil jism salim. Ana samun lafiyayyen hankali a jiki mai lafiya. A ina in jiki ba lafiya, ina hankali zai tafi da kyau? Saboda haka yanzu Kano shine kaga ƙa'idan jagoranci a musulunci, shugaba ya zama musulmi ɗaya, ya zama yana da ilimi. Don in ba ilimi hauka zai taimako. Bai karatu ba, in yaje ana manya ana magana a taron da ake taro a yi bayani, shugaban ku in yaje sai ya bada ku. Yana magana ana masa dariya. In ba shi da ilimi kenan. Al'adala, ya zama shugaban adali ne, adalci, yana tsayawa ya duba komai bisa adalci, baya lura da cewa tunda kai jagoran duka ne, to ba za ka ce mazaɓata ko anguwata ko local government ɗina ko jihata ko kaza ɗina. In dai kai na gaba ɗaya ne, to gaba ɗayan za ka duba ko ina. Wace a wannan ba su yi mu ba, ba su yi ku ba da Allah ya ba ku, ai su talakawanku ne, ko sun so ko sun ƙi. To kai a adalce dole ka ɗauke su ɗaya. Kuna ji ko mamaji? A musulunci, da wanda ya shiga musulunci shekara 100 da ta wuce, da wanda ya shigo yau, idan suka bi Allah duk hukuncinsu ɗaya. Wani ma ya shiga musulunci bai yi sallah ba, bai yi koyo ba, ya shiga aljanna. Yau ya shiga musulunci, ya mutu ya shiga aljanna. A ce ai bai daɗe a ciki ba, to yau ya shiga, amma ya shiga aljanna. Saboda me? Saboda daga shigarsa musulunci, al-islamu ya jubbu ma qabla, musulunci ya yanke abin duk da aka yi kafin a yi shi. Saboda haka da zunubinsa da waye da waye duk an zubar. To an zubar da zunubin kafin ya ɗau sabo sai ya mutu. To kai kuma da ka shekara 100 a musulunci, zunubinka nawa? Wal kifaya, shugaba ya zama ya cancanta, shine alqudra, yana da iko. Duk abin da ake nema a gun shugaba yana da shi, shine kifaya. Al'aql, ya zama yana da hankali, yana da hankali. In aka kawo abubuwa guda kaza, zai tantance, ya tantance, ya cire, a cire wancan, a cire wancan, a cire wancan, a bar wancan da wancan. In ba haka ba yanzu a loɓa shi. Wani mai wayon ya zo ya loɓa shi, ya zo aikata abin da ba daidai ba. Kawai da aka so a loɓa shugabanmu, a sa shi yaƙi da maƙotanmu, ko ba haka ba ne? Amma da ya samu shawara sai ya gano, da manya suka shiga tsakani, malaman sunna. Allah saka malam da alkhairi. Alhurriya, shugaba ya zama ɗa ba bawa ba. A in bawa ne ce kai uban gidansa ya ce ka je ka yi kaza, in ba ka ba sai da kai. Shi bawansa ne, to in sai da kai a Amerika misali. Saboda haka in yi sai da shi, ce zai sai da shi a wata ƙasa, shi kuma shine shugaba, ina magana? To kaga kenan dole ya biye wa shugabansa kenan. Saboda haka kar a sa shugaba bawa, sai ɗa mai inci. Wasiha, Shugaba yana da lafiya, yana da lafiya. In abu da gudu ne za a gudu da shi, in abu na tsayawa a jajirce ne za a yi da shi. Domin mace tana da rauni, wato idan al'umma suka baiwa mace jagoranci, al'amarinsu ba zai ci nasara ba. Saboda me? Saboda raunin da Allah ya yi musu, ko sai su. Amma jagoranci a je fagen daga, sai za a tafi yaƙi a ce ai ta ɗau ciki tana amai, ita ce komanda kuma, ko ba ta amai? Komanda tana da ciki tana amai, amai ya dame ta. Ko kuma ina za a je, ina za a je? Ko kuma ce ai shugabar taku mijinta ya hana ta fita yau. Ah, ba zai hana ta fita ba, ta da miji ne? Ko matarsa ce ko? Mijinta ya ce yau ba za ta fita ba. Ko kuma ce shugabar taku ‘ya'yanta suna ta kuka yau, hankalinta ya kasa kwanciya, ba ta san me ya dame su ba, kuma ba za su iya magana ba, balle su ce ciwon ciki ko ciwon kaza, ai ta kwatance ana ta ɗora musu abu, ba san me ba. Ina kwamanda? Ba kwanciyar hankali. Saboda haka shugaba ya zama namiji ba mace ba. Allah sa muna tare. To waɗannan abubuwa dai su ne ƙa'ida na shugabanci. Sannan shi shugaba kuma aƙalla dai kamar yadda muka faɗa ya kare abu biyar. Ya kare abu biyar. Ya kare addini, shine abu na farko. Don me? Don mu bauta wa Allah, Allah ya halicce mu. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Kare addini. Na biyu, ya kare rai. Ya kare rai. Kar ya bari a yi ta kisan mutane. In dai yana da hanyar da zai bi, kar a riƙa kashe mutane ana zubda jininsu, shugaba ya yi wannan. Duk inda zai shiga ya fita, ya zama wannan daga addini sai kare rai. Rai kuma ko na me, ko na waye, don ko tsuntsu ko dabba ko ƙwari ba a ce a kashe su ba, sai masu cutarwa, sai kuma wanda za a yanka don a ci kawai. Saboda haka da ran ɗan adam, da ran dabbobi, da ran tsuntsaye, da ran ƙwarin ƙasa, da ran duk wani abu da yake da rai, wajibi ya yi iya ƙoƙarinsa. Daga nan sai kiyaye hankali. Gaba ya ga tabbas cewa an daina sai da ƙwayoyi da giya masu haukatarwa. Domin idan hankali ya ɓata, to ba abin da zai faru ba, komai zai iya faruwa. Hifzul mal, shugaba ya zama yana kiyaye dukiya ta al'umma, baitul mali, ba almubazzaranci a ciki. Eh, shugaba ya tsare, ba zai bari a ci ba, shi ma ba zai ci ba da ɓarna kam, zai ci da gaskiya, zai bari a ci da gaskiya, amma ban da ɓarna. Shugaba ya tsare wannan. Idan aka kafa hukuma mai hukunta masu laifin ɗiban dukiyar jama'a, a ba ta iko kuma ta yi hukunci kuma ta yi aiki tsakaninta da Allah. Na ƙarshe shine kiyaye mutunci ko nasaba. Shugaba ya hana zinace-zinace, don za a haifi ‘ya'ya ba uba na aure. To, za a ce ina uban.